Idan ina sauraron wata dukiya daga Bahrain, in ta zo, to ka zo zan baka. To shine fa kafin wannan shekara ta zagayo kuma Allah ya kaddara ɗaukar ran. Sai manzo Allah ya intikali ila rafiqil a'la. Ko da bawan Allah ya zo ya tara sayyidina Abubakar shine khalifa. Ya ce shi, Abubakar, na zo an sa abin da nake bi manzon Allah ne. Da ba wanda ya san cewa ana bin annabi ba shi ko ya ce ni na bin shi. Ya yi alƙawari zai bani, zai yi mun kyauta. Ya ce na jiran dukiyar Bahrain in ta zo, kuma kafin ta zo Allah ya ɗauke shi. Abubakar ya ce waye shaida ka? Sai kawo shaida. Ya ce to shi ke ku zauna. To da aka kawo wannan dukiyar, Abubakar buhuna ya sa aka cika mashi, saboda na sa haka manzon Allah yake. Tun da ya ce je ka ka dawo zan baka, to na tabbata yayi niyyar zai baka abin da ka fita daga talauci, to ni ma zan baka wannan. To haka ko aka yi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Shi kuma annabi Isma'il ya kasance rasulan, annabi ne, kuma nabiyya, annabi. Ikon Allah ya nabiyar rasula, daga nabiyu ake fara ko sannan akai ga rasulu. To amma anan Allah subhanahu wataala ya ga dama ya ce shi din manzo ne kuma annabi. Eh, na'am, je.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة.
Na'am.
وكان عند ربه مرضيا.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. وكان شيء النبي إسماعيل يا كسنت يأمر أهله، yana umartar iyalan shi bis salati, da tsaye da sallah. A wannan iyalan nashi ne fa aka yi manzon Allah kuma, amma ana ake lalata jahannam. Wa kana ya'muru ahlahu, shi Isma'il jikan waye? Shugaban mu sallallahu alaihi wasallam idan ya zauna ranar maulidi in ta taso, dan shi maulidi shi ba sai Rabiul Awwal shi ko da shi ma ana yin to addini kaf din shi ma maulidin manzon Allah. Imani yana nufin maulidin annabi, tunawa da jin girman manzon Allah, ba kawai tunawa da annabi ba, tunawa da manzon Allah tare da jin gagarumin girman shi. In ya zauna sai ce ana Muhammadu ibn Abdullahi, ni ne Muhammadu dan Abdullahi. Sai ka jina ana Muhammadu ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, ko ba haka ba? Ibn Abdul Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Marra ibn Ka'ab ibn Zuhair ibn Marra ibn kaza ibn kaza, sai ya ce ibn Isma'ila ibn Ibrahima. Ce wa min huna kazaban nasabu. Daga nan wajen masu nasaba, masu nasabta ne suna wuce iyaka. To wata ran kuma in ya zauna shi da kanshi sai halbe kuma sai ya dangana ta da annabi Adamu, kuma sai ya wuce annabi Adamu, sai ya kai inda Allah yake, sai to nan nake da shi. Yasa da yawa idan an zo za a faɗi nasaba sai ce ku hutar da kanku, qulu Abdullahi wa rasuluhu. Kawai ku ce Muhammadu Rasulullahi, ita ce babban nasaba ta. Ku nasabta ni daga asali na. Waɗannan ɗin da biyo zaururruka ne na biyo ta cikin su, daga wajen Allah nake bi. To kawai in ka qulu Abdullahi wa rasuluhu, to ƙarshen nasaba manzon Allah ka danganta shi da Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati. Shi wannan annabi Isma'il ya kasance yana yin umarni ga iyalin shi bis salati. Kowane annabi da sallah yake tutiya. Bayan tauhidi, da sallah yake tutiya. Ya Shu'aibu, asalawatuka ta'muruka an natruka ma kana ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, innaka antal min ni ɗin nan za sallar nan taka ta kafirai ne masu ce ma annabi Shu'aibu yawan sallah. Kaga annabi Isa ko innama ana Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan wa awsani bis salati waz zakati. Gashi can annabi Musa da Haruna ko ujilu minane buyutukum qiblatan wa aqimus salata ko in ji Allah, kaf din suna sallah. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun.